Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran Afirka a taƙaice. Shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya tsallake rijiya da baya bayan da ya samu rinjaye a jefa ƙuri'a yunƙurin tsige shi a majalisar dokokin ƙasar bisa laifin yin amfani da kuɗin gwamnati wajen gyaran gidansa na kansa. A hukumance, kotun tsarin mulkin Jamhuriyar Congo ta ayyana Denis Sassou Nguesso a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ta yi watsi da tuhume-tuhumen da ake wa mataimakin shugaban Kenya William Ruto kan rawar da ake zargin ya taka a rikicin da ya biyo bayan zaɓen shekarar 2007 da 2008. 'Yan sanda sun cafke shugaban 'yan adawan Uganda Kizza Besigye yayin da ake zaman ɗarɗar bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Al'ummar Djibouti na shirin kaɗa ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi ranar 8 ga watan Afrilu, yayin da shugaba mai ci Ismail Umar Guelleh ke neman a zaɓe shi a wa'adi na huɗu. Ƙarshen labaran Afirka kenan, mu huta lafiya.